Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri, wanda Hausawa ke cewa shi ke da riba. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Jannat da Jalal suke cin abinci cike da nishaɗi, inda kuma Afra da Amna suke cike da jin haushin su. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Dadi da kansa ya tuko kansa ya zo gidan su Jalal. A nan babban falon su suka zauna, Jalal ya gaishe da Dadi cikin mutunci. Dadi ya jajanta masa abin da ya faru, sannan ya ɗora da bashi haƙuri. Nan take labarta mishi da abin da ya faru. Jalal ya nuna murnarsa da Allah ya tona asirin Laila tun kafin a yi nisa. Ya kuma yafe wa Dadi. Afra ma ta nemi yafiyarsa, ya ce ya yafe. Ya zai shi ma ya roki Jalal da ya yafe musu. Jalal ya nuna komai ya wuce kuma ya yafe musu gaba ɗaya, babu wanda ya yi yunƙurin yi masa maganar ya maida Afra. Sai hakan ya mishi daɗi domin dama babu wannan tsarin a zuciyar shi. Dadi kuma ya so ya magana amma kunya ya hana shi. Shi yasa ya danne magana a ransa zuwa wani lokacin. Daga haka suka yi sallama suka tafi har da Afra. Jannat ta wuce ɗakin da Ummi ta kai ta ɗazun su kwana tare. Amna kuma ta kwana ɗakin ta ita kaɗai kamar yadda ta saba. Sai juyi take akan gado, da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Shi ma Jalal ɗakin sa ya wuce ya kwanta cike da nutsuwa a ransa da farin ciki. Bayan sati 2 su Janna sun warware sun fara mai da jikinsu. Kusan kullum su Amir, Rahama, Barista Junaid da Tazar suna tafa zuwa gidan. Ba sa gajiya. Ta ɓangaren Afra ma haka, amma kuma kullum cikin kunci suke ita da Amna saboda baƙin cikin zaman Jannat a gidan. Ummi na kula da su amma ta share. Tana dai kallon su ne ta ga iya takun kowa. Amma ta ga Amna tana nema ta zaƙe, sai ta yi mata magana tukunna. Mamun Rahama da Abi sun zo sun duba Jannat, sun yi mata nasiha sosai, sannan Abi ya bata kuɗi masu tsoka ko tana da abin buƙata. Sai musu godiya tare da su Ummi. Mummy ta yi godiya Amir da kaya masu yawa sababbi wanda ta ɗinka mata da kuma dogayen riguna tare da English wears. Sai kuɗi mai yawa da saƙon in tana da buƙatar wani abu ta gaya mata. Ya Amir ya siya mata sabuwar waya mai kyau, ya kuma sai mata layin MTN da kati 10,000. Kullum tana waya da Momi da Samir. In ta kira Saudat da ƙyar take ɗagawa, kuma iya gaisuwa kawai suke yi. Har zuwa lokacin Saudat ɗin bata zo ta duba ta ba. Tun Janna tana tambayar su Amir har ta koma ta yi shiru. Zuciyarta na harbo mata akwai matsalar da ta hana Saudat zuwa. Yau da yamma duk suna zaune a farfajiyar gidan. Su Rahama sun kawo musu ziyara, Afra ma sun zo tare da Zaid. Sai Barista Bashir da ya zo wurin Jalal. Haka suka ci hira sosai. Janna da Rahama take hira, sai Amna da Afra su ma hirarsu daban. Barista Junaid ne ya shigo, bayan sun gaisa ya nemi yin magana da Jannat. Ba musu ta miƙe ta bayan sa suka ƙarasa jikin motar ya Jalal suka tsaya. Barista Junaid ya ce, "Baby Jannat, gashi Allah ya fito da ke daga gidan yari, ni ma kuma ga Allah ya dawo da ni. Da zafin soyayyar ki a yanzu dai ina so ki sani umma na tana buƙatar na yi aure. Hakan yasa ne mata bayanin ki, nace da zarar kin dawo daga wata tafiya da kika je, za ki je ki gaishe ta, sannan sai a fara magana auren mu. Ganin an ɗauki kusan shekara guda sai ta ɗauka ƙarya nake mata. Har ta fara ƙoƙarin haɗa da 'yar ƙawarta. Ni kuma na ƙi, yanzu dai ina so mu fahimci juna kamar na wata 2 sai na turo magabata na. Please Jannat, kar ki ƙi amsar tayina domin ina buƙatar ki a cikin rayuwata." Ajiyar zuciya Jannat ta ce, "Barista, ka zo min da babban lamari wanda ya min girma, ni dai a yanzu babu tsarin aure a gabana. Ina ganin ka je ka auri wacce umma take so, in ya so nan gaba in rabonka ce ni sai ka aure ni." Shiru yayi na saka uku ya maraice fuska. "Haba mai Jannat, ki fahimce ni please, ina son ki sosai ba tun yanzu ba." Nazari ta na 'yan daƙiƙa 5 ta ce, "To shikenan, na amince kuma zan je in gaishe da umma in hakan ya kama. Amma gaskiya ka sani ba zan yi aure ba sai na fara karatu.
Na amince maka ne akan dalilin ka, saboda ka sanar da ni sirrin zuciyarka a lokacin da ya kamata a guje ni, amma ka nuna min soyayyarka. Hakan yasa na girmama soyayyarka domin kana raina, ban manta ka ba. Murmushi ya tare da yi mata godiya, murmushi ita ma ta mayar mishi. Sannan ya ce zai tafi. Suka je raye wasu Jalal sallama, ta raka shi har ƙofar gate, sannan ta dawo. Tana juyowa ta ga Jalal a gabanta ya murtuke fuska. Za ta yi magana ya kama hannunta ya ja ta zuwa ɗakin sa ya zaunar da ita akan kujera. Cikin sanyin jiki ya ce, "Wata magana kuka yi da Barista Junaid?" Ba bata lokaci ta shiga gaya mishi komai. Bayan ta gama ya murmushi ya ce, "Iye, ashe ba masoya ne, ashe soyayya ce ta dawo, to Allah ya sanya alkhairi. Amma bana so ki haɗa soyayya da karatu." Murmushi sai ta ce, "Yayi, ba zan yi wasa ba, zan dage insha Allah. Kuma na ji daɗi da ka fahimce ni yayi ɗin. Ba dan ina son Junaid ba, da ba zan amince masa ba, sai dan ina son in yi aure kawai in huta da wannan rayuwar. Ba na sha'awar na ƙara zama a gidan abbana." Murmushi ya ce, "Shikenan Jannat, na fahimce ki. A kullum burina ki yi abin da ranki ya miki daɗi a kai. Allah ya tabbatar da alkhairi, matar barista." Ta miƙe tana dariya, bai aune wata rungume shi tana tsalle, wani irin abu ya ji yana ratsa shi. Sai ya rintsa ido ya riƙe ta yana faɗin, "Karki karya ni mana." Ita ma tsam ta riƙe shi suna jin bugun zuciyar juna. Gyaran muryar da Bashir ya yi ne ya dawo da tunaninsu da suka lula. Suka kalli ƙofa, Bashir ya ce, "Malamai, dan ku fa muke zaune a gidan nan. Ya za ku zo ku kulle kanku a nan?" Murmushi Jalal ya ce, "Na yi magana da ƙanwata ne mai da wukar." Suka fito, ko da suka fito zai ya tafi, Barista Bashir ya musu sallama. Ya tafi shi ma. Ya Amir da Rahama suka shiga wurin Ummi suka yi mata sallama. Har mota Stella suka raka su, sannan ya koma suka shiga cikin falon. Lokacin Amna sun shiga ciki. Washe gari Momi ta shirya ita da Amir domin ya kawo ta wurin Jannat. Ta yi wa Saudat magana, ta ce ita za ta je wurin. Aiko na haka za ta da yamma Rahama ta raka ta. Momi ta girgiza kai suka fita. Da misalin ƙarfe 10 safe Amna ta wuce makaranta. Ummi suna zaune a falo tana kama wa Jannat kai. Tana yi mata kitso. Jannat ta ji muryar wadda ba ta taɓa zata ba. Da sauri ta bincike kanta ta isa wurin mominta wacce ta shigo da sallama. Rungume ta Jannat ta yi ta fashe da kuka. Ummi cikin sakin fuska ta shiga jero wa momi sannu da zuwa. Ya Amir da ke bayan momi ya raɓe ya samu guri ya zauna. Momi ta ce, To ki yi shiru mana, ai gani na zo, ko me kuma na kukan?" Kamo hannunta da suka samu guri suka zauna suka gaisa da Ummi. Shigowar Jalal kenan gidan, ya zo ɗaukar wasu takardunsa zai koma makaranta saboda fara gudanar da aikin da aka samar mashi. Gaishe da momi ya cikin nutsuwa, ya samu guri ya zauna, jikinsa ya bashi ko da bai tambaya ba ita ce momin Jannat. Falon ya shiru sai ɗan muryar kukan Jannat da yake tashi. Mummy ce ta ce, "Hajiya, mun gode da karamci, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Ban taɓa tunanin zan samu mai taimakawa Jannat ba a cikin wannan lokacin. Da har na yi tunanin kai ta wurin dangina a Zamfara, in abanta ya sauko sai ta dawo. Amma ga shi an riƙe min ita. Ba da bakin da zan gode muku face Allah ya baku duk abin da kuke nema duniya da lahira." Ummi ce ta ce, "Hajiya, ai ba komai, mun zama ɗaya. Kuma Jannat ya ce a gona kamar yadda Jalal yake. Haka na ɗauke ta, za ta zauna a nan har tsawon lokacin da Allah ya ɗibar mata. Mu ma mun gode da kuka aminta da mu." Mummy ta kalli Jalal, "Na gode ɗana. Ya jarabawar rayuwa? Allah ya sa kun ci ya jarabawar ku gaba ɗaya." Duk suka amsa da amin. Jalal ya miƙe ya musu sallama ya tafi. Mummy sun ɗauki kusan awa guda suna ta tattaunawa, daga bisani ta miƙe don su tafi saboda za ta yi wa ɗalibai lakca da ƙarfe 11:30 zuwa azahar. Cikin kewa da mutunci suka yi wa juna sallama. Jannat har da kuka ta rako su har bakin mota suka tafi. Umma ta lallashi Jannat suka shiga kicin don girka abincin rana. Jannat ce ta ce, "Ummi, kina da garin alabu? Ina so na yi amfani da shi." Ummi dariya dai ta ce, "Ai ko ban da shi, amma ina da fula, in zaki jefa ɗan wake. Zuwa anjima zan aika a siyo na alabun sai ki da daddare ko goben Allah ya kai mu." "Yauwa, shikenan ma sai na yi wainar fula, dama ina son ta. Gobe sai na yi abin da zan yi da shi. In babu sai in daka yanzu."
Ina da ita dan Amna ma sarkin cin yaji ce, ga fulawar nan sai ki haɗa da yayan ku, na san zai ci in ke kika yi. Saboda daga ki har shi gwanayen shirme ne. Dariya Jannat ta kwashe dai ta ce, kai Ummi, kawai dai mun zauna da mutane daban-daban shi yasa duk muka sauya. Bari na yi sauri na yi kila ya dawo cin abincin rana. Haka suka yi ta aiki suna hira gwanin ban sha'awa. Har yamma ta yi amma Jalal bai dawo ba. Jannat tana zaune a farfajiyar gidan tana shan iska tare da karanta wani English novel. Ummi kuma tana kicin don girka abincin dare. Sallamar Rahama ce ya katse mata karatun, da sauri ta miƙe ta nufe ta. Sai ga Anti Saudat ta shigo tana yatsa na fuska. Da sauri Jannat ta karasa wurinta ta rungume ta tana tsalle. Guntun murmushi Saudat ta ce, ke sake na haka, sauri nake idan bana so na daɗe. Hannunta Saudat ɗin ta kama suka shiga cikin gidan, waige-waige take yi don ta sami inda za su tsaya su yi magana. Wani lungu ta hango sai kawai ta nufi wurin tana jan hannun Jannat. Rahama za ta biyo su, Saudat ta dakatar da ita. Malama, ki dakata, zan yi magana da 'yar uwata ne. Ba musu Rahama ta koma ta zauna jikinta a sanyaye. Bayan sun je ta bayan gidan Anti Saudat ta ce, ya kike sista, fatan kin fito lafiya. Jannat ta kura mata ido domin ta ga sauyin halitta ƙarara ya bayyana. Ta ce, Anti Saudat, lafiya lau. Ina ta zuba ido in ganki amma kin ki zuwa, ko akwai wata matsala ce? Murmushi dai ta ce, ƙwarai akwai matsala, shi yasa ban samu zuwa ba, amma ba wata matsala ba ce ta damuwa. Yanayin aiki dai da kuma laifin da kika yi min. Zaro ido Jannat ta yi waje, laifi kuma Anti Saudat? Ni da rabona da ke shekara ɗaya kenan, ko dai ke ma baki yafe min abin da na yi wa Abu ba ne? Ta karasa cikin rawar murya. Ummi da ke kicin tana jin duk maganar da suke yi domin ta bayan kicin ɗin suka tsaya. Saudat ta murmusa ta dafa kafaɗar Jannat. Ko kaɗan sista, ba shi ba ne, kawai dai laifin kin shiga tsakanina da Dr. Z ne. Dr. Z kuma me ya ce miki na yi mishi? To me ne laifi kuma a tsakaninku? Cikin kakkausar murya ce, saboda ya ce baya so na, ke yake so. To wallahi ina jaddada miki Jannat, ki bi ta hanyar Z dan nawa ne ni kaɗai. In kuma kika ce zaki shiga gona ta, to ni sai na yi sanadin komawar ki gidan yari yanda zaki dawoma a can ba dawowa. Zaro ido Jannat ta dafe kirjinta da yake mata mugun bugu. Ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Saudat, ni ce fa Jannat yar uwarki. Ni na san ke ce tunda ba makauniya ba ce. Ni da na gaya miki fita hanya ta. Tana kaiwa nan ta wuce ta bar Jannat a wajen. Ta je ta samu Rahama ta kama hannu ta ce, mu je ki sauke ni a gida, sai ki dawo ku ci gaba da gulmar da kuka saba. To ina Jannat din da zaki ce mu tafi? Ki bari in gaisa da ita mana. Rahama, wuce ki sauke ni nace, dan ba zan iya jiran ki ba. Ta kama hannunta suka fita. Rahama kawai binta take da kallo har suka je wurin mota. Saboda ta buɗe gaba ta shiga, sannan ta buɗe wajen direba ta tura ta. Ita ma ta shiga. Rahama ta tayar da motar tana tur da hali irin na Saudat. Ummi da ke kicin ta fito da sauri ta nufi wurin Jannat ta same ta tsugune tana kuka. Kamo hannunta ta yi suka nufi kicin. Ta ce, ‘yata, haƙuri zaki da wannan jarrabawa da Allah ya ɗora miki. Dukan mumini haka Allah yake jarrabtarsa. Daga ya fita da wannan wata za ta zo mishi, amma da zarar mun sanya mu zuciyar mu haƙuri sai komai ya wuce ya zama labari. Na ji duk abin da 'yar uwarki ta ce miki. To ina so kar ki riƙe ta a zuciyarki, ci gaba da yi mata addu'a shiriya. Domin kuwa ta yi nisa. In akwai soyayya tsakaninki da Zaid ki gaya min. Cikin kuka ta ce, ni babu komai tsakaninmu. Nan ta ƙwace labarin tun farkon haɗuwarta da Zaid ta gaya wa Ummi. Murmushi Ummi ce ta ce, bari bari na gani. Ta ce, biri ya yi kama da mutum, in har kika ga kare yana shinshina takalmi to ɗauka zai yi. Da Zaid son ki yake yi, bai dai fito fili ya gaya miki ba ne. Shi yasa kullum yake zarya zuwa gidan nan. Ta dafa kafaɗar Jannat ta ci gaba da cewa, Jannat, ba zan ce karki soyayya da shi ba domin matar mutum kabarinsa, amma ki zauna ki yi tunani tunda kin amsa ta yin barista, ina ga karki ba mu zai ƙofa, ki yi ƙoƙari ki haɗa shi da yar uwarki. Ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfi, shikenan Ummi, na gode da shawararki, zan bi dukkanin shawararki domin na yi amfani da ita. Ki ci gaba da min addu'a Allah ya amintar da ni akan dukkan sharri ya zaba min miji na gari. Amin Jannat. Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Amin ya rabu Ummi. Sai ta rungume ta tana murmushi. Ta ɗan ji sanyi a zuciyarta domin yanda Ummi ta yi mata. Jannat, mu yi sauri mu gama aikin nan kafin magariba ta kusa. To ta ce mata suka tashi suka nufi kicin ɗin a tare.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.